Amma ban ga kuɗi ba. Aretawa yaya ne? Kudawa. Wannan kuɗin kafin su taka dambe. Ina dakta daga jihar Kano? Ina dakta daga jihar Kano? Ana cikin dambe wallahi. Wallahi autan kudawa Ramadan. Ramadan zaki autan kudawa. Ramadan na autan dambe za. Wallahi na Ali ya ce ka kawo shi yanzu yanzu. Wallahi na Ali ya ce ka kawo shi yanzu yanzu. Autan kudawa ya ce ƙarya ne. Wallahi autan kudawa ya ce ƙarya ne. Wallahi Ramadan, wallahi dakta yana kallon. Dakta ya ce wallahi wannan damban na wani na musamman. Kai, autan kuda Ramadan, autan kuda Ramadan. Ana turmi da biyu ba har yanzu ba wanda ya buga ba, ni abin da bai yarda da shi ba kenan. Don ana gurguru dole a san me ake ciki. Allah yau wallahi gaskiya ne. A irin na labaran da in dai ana haka gaskiya ne. Wani ya yi fitsarin goro, to haka za a yi. Wallahi yawa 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 shi kenan. A'a ya labara na ga wasa ne. Autan kuda, autan kuda, autan kuda, Ramadan, wallahi wallahi wannan Ramadan, Ramadan autan kuda, Ramadan autan kuda, Ramadan autan kuda, Ramadan autan kuda, cika mana, wallahi wallahi. Allah ya rufe shi a cikin ga wurin duka ba ka duka, ga wurin duka ba ka duka, ga wurin duka ba ka duka. Ramadan autan kuda, Ramadan autan kuda, Ramadan autan kuda. Wallahi har yanzu ma ba su yi ba. Ni wallahi inda ni ne da yanzu na gama. Allah ya mai. Wai da kuke jira ne? Wallahi kuɗi na. In dai dan da bai kisa ba da yamma na maimaita ba. Allah. In dai bai kisa ba ya maimaita saboda ya ga ba ka so. Me kake jira ne? Mutuwa ɗaya ce. Auta kuda Ramadan. Auta kuda Ramadan. Auta kuda Ramadan. Auta kuda hutu mana. Ku kama kuna ina Allah. Auta kuda Ramadan. Me kake jira ne? Me kuke jira ne? Kowa ya san jira ne. Me kake jira? Ta gaba da. Duk wannan dafe dafen duk ba shi ba ne, naushi za a yi. Kai ma ka sa mai. Ko ku yi dambe da Allah. Ana cikin dambe wallahi. Wallahi ana cikin dambe. To shi wallahi ana cikin dambe. Ba ruwan mu wallahi. In an buge kan ba ya an zagaya ba shi ke nake. Wawa yake buga wannan abin ne? Wallahi ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu, wallahi ya mutu, wallahi ya mutu, kamar ya dawo, wallahi Allah ya mutu, kamar ya dawo, ya mutu, kamar ya dawo, Wannan kuɗin da aka baku na ƙarshe a wata kudawa. Wannan kuɗin da aka baku na ƙarshe ni ya kamata ku ba. Ni ya kamata ku ba. To a saurara da Allah. Makana a saurara. Makana. Abdullahi. Abdullahi, ina jin kunya ka da ba gobirin nan ne da na ɓata mai, da na ɓace mai wallahi. Ramadan. Idan kisa ta zo ka ɗauki kadara, autan kudawa, idan kisa ta zo ka ɗauki kadara, amma wallahi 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 dan fa za ku mana. San dambe, idan ba ku mana dambe ba, wannan 200,000 zan kwashe su gaba ɗayan kai ma dokta ya bani kai ma yarinya. Dan ba keja, ba magana keja. Yawa, kuma mana dambe. A na san me nake yi. Kuma mana dambe. Wai a wallahi da ana samun yan kallo irin su dakta. Yanzu an hana dambe tsakanin garkuwacin da bahagon yan sanda. Ga dambe masu kyau sai yan kallo su je su hana. Ya kamata ɗan dambe arewa da kudu da kudu ma da ɗaya ne. Amma yanzu an ce garkuwacin da ba zai dambe da bahagon yan sanda ba, to dambe wa za a kalla? Za ka yi dambe da shi? Amma duk yan damben arewa inda kake burge ni bahagon yan sanda baka da kuɗi. In dai akwai kuɗi komai kana iya yi. Kai dai magana kuɗi. Ramadan da shi ne autan kudawa, duk duniya tana kallon wannan damben. Jihar Nasarawa, damben naira 200,000 Maraban Nyanya. Jihar Nasarawa garin mai martaba injiniya ya su ne 4 plus 4 4 plus 4. Allah ya yi, Allah ya yi. Wallahi makaɗa kuna waƙa, amma akwai masu cin kuɗin gwamnati ba sa muku liki. Babbalewa. Eh, Ramadan. Babbalewa. Akwai masu cin kuɗin gwamnati ba sa muku liki. Amma idan muka je gwamnati house za mu samu a falo. Lamarin kaga wancan na kusa da Baba Barau, wallahi kuɗin gwamnati yake ci, je ka. Kashe ba. Wancan na kusa da Baba Barau kuɗin gwamnati yake ci, kusa kansa. Kana zuwa falon gwamna ya gagan shi. Wallahi mu duro mutum ya nuna shi. Tunda babu aboki ya kai ne. Ramadan ba ya sanda kai. Kai, na rantse da Allah, na rantse da Allah. Duk duniya tana kallon dabban ba wani magana mutunci wallahi. Wallahi, wallahi, Ramadan dambe, dambe. To, Ramadan, ku da kuke zagaya nan gefen akwai matsala. Kai mun samu matsala, ba zai magana da kai yau ba sai gobe. Wallahi, ka zaga ya mun magana, ya magana da kai. Ba fulatani ne ba, ni ma yana da zuciya. Duka mana, na kuke jira da Allah. Waya kuke tabbatar 200,000 ne ba. Wayo ne Allah na. 200,000, 200,000, 200,000. A kan kula da kake tana da madan mutuwa ɗaya ce. Wallahi mutuwa ɗaya ce. Ni in ba za ku duka ba akwai matsala ba. Yawwa, me kake jira? Wallahi da ni ne za a ba kuɗin nan yanzu ko mutuwa zan yi shiga. Allah ji kan Allah, Alhaji Musa, Allah ji kan ni ga kudawa. Wallahi ni ga kudawa idan horo ya taka sai ya taka. Wallahi kisa ne. Kisa ne wallahi, me yasa ka gudu? Wallahi ka mutu, wallahi ka mutu, wallahi mutuwa kai. A wai ne ba su buga ba, wallahi akwai matsala. Wallahi dabban kuɗi ne. Wallahi dabban kuɗi ne. Kai! Ramadan, autan nan bisa baya da bayin wannan ba. Wallahi ka sani dan alula kallon ka autan nan bisa ya ne. Ka tsaya wuri. Ka fita ne. Yayi. In ka ɗauka wasa ne za ka ga wasa wallahi. Wallahi za ka ga wasa. Allah. Wallahi za ka ga wasa. Autan kuda! Ramadan! Autan kuda! Ramadan! Cika mana! Cika! Ɗan kurama! Wallahi namiji ya ci namiji! Namiji ya ci namiji ya ne! Inna lillahi, autan kuda Ramadan! Autan kuda Ramadan! Autan kuda Ramadan! Cika mana! Autan kuda, cika mana! Autan kuda Ramadan! Karami! Autan kuda Ramadan! Autan kuda Ramadan! Karami! Karami! La hawla fi sabilillah, autan kuda! Wayo Allah na autan kuda Ramadan! Cika mana! Kada shi dan kuda ba cika! Cika mana! Ramadan autan kuda! Ramadan autan kuda, cika! Cika! Autan kuda Ramadan! Autan kuda Ramadan, cika mana! Karami! La hawla fi sabilillah. Ramadan! Ramadan! Ramadan!
Eh, bismillah.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman masu ra'ayin kallon damben gargajiya namu na ƙasar Hausa. Sunana Dr. Ibrahim Muhammad Dagari.
To, za mu fara. TV za ka riƙa kallo ba ni ba. Allah ka dan matsa. Saboda zan riƙa kaiwa da kawa. Za ka riƙa kallon TV ne, ni zan ma question ka kalli TV kai magana.
Specifically tambayoyin da kamar su zan ansa.
Eh. In kuma kana da wani abu da za ka kara, yawa. Sai ka fara da cikakken sunanka ko kai waye.
Sunana Dr. Ibrahim Muhammad Dagari, Chairman Dambe Supporters Association of Nigeria.
To, Chairman, ga ka a Maraba, ka zo ka canza mana yanayin dambe, me ke faruwa?
Abin da ke faruwa wato shine wani wato baƙin ciki ne yake damuna a yanayin kallon dambenmu na jihar Kano. Da ni mazaunin Kano ne, amma mutumin Jigawa. An wayi gari Ramadan zai fito yana kuri, yana zagayawa, yana Kurmaɗa da kudu. Dan ni ba kude, baƙin ba kude, babu mutu. Sai ya zagaya yana babu kowa, alhali ga Dogon Aleka kafin ya koma kudu ya ansa Dogon Shamsu. Ga Bokan Sani Lauya, ga kuma Autan Kudawa. Wai suna zumunci da shi, ba sa wasa, ba sa dambe da shi. Wannan abin yana ƙona min rai. Wannan shine dalilin da ya sa na ce wannan zumuncin da ke tsakaninsu, in dai a filin dambe ne, saboda da ni da Bajamushe ba zumunci a filin dambe, mu buga kawai. Mun fahimta, ka fahimta ko? So shi yasa na ce to wannan zumuncin nasu mu za mu ɗauki yunƙurin raba wannan zumunci in dai a filin dambe ne. Saboda me? Saboda su sun ɗauki dambe sana'a. Ya za a yi kake zaɓen wani ka ce ba za ka buga da wannan ba, za ka buga da wannan ba? In tambaye ka, duk da kai ne kake tambaya. In Autan Kudawa bai daki Ramadan ba, wa zai buga ya samu kuɗi? A matsayinmu na Kudawa, wa zai buga a arewa ya samu kuɗi? Saboda a wannan zamanin da ya ba wani ba, ba na tunanin Jamusawa suna da wani wanda suke alfahari da shi kamar Ramadan. Tunda ai lokaci ba ƙarya ba ne. To wannan shine dalilin da ya sa na sa musu 300,000, 150,000 a Kano, 150 a gidan Ali Zuma. Na yi magana da Autan Kudawa a gaban Sanin gidan Ɗan Kande da Ibrahim Kobe. Suka Autan Kudawa ya amince zai buga wasa. Na kira Ɗan Liti mai gidan damben jihar Kano, na ce ya yi magana da Ramadan. Ramadan ya ce zai yi wasa. Ifa Ramadan ce yi in ma naira 110 na sa shi zai buga wasa. To amma ta sai suka ƙi zuwa Kanan su je su buga wasan ta farko. Sabida me? Sabida na samu labarin wai fa amma Autan Kudawa yana ce da Ramadan, wai kaji wa'annan wai suna so su haɗa mu dambe. Yanda aka yi wannan kuɗin da na sa musu 300,000 a Kano da gidan Ali Zuma ya rushe. Shi yasa satin da ya wuce na ce na sa musu 200,000 wannan zumuncin a raba ta, kowannensu kuma ya zo ya faɗi da bakinsa ko zai buga wasan ko ba zai buga. Sabida me? Sabida da ni da ba are a filin dambe sai dai kawai na buge shi.
Baka ganin laifin shugabannin gidan dambe ne na rashin hukunta 'yan dambe ko ɗaukar mataki ko rashin ɗaukar kafa dokoki masu inganci a gidajen dambe?
Na fi ganin sa A matsayin su 'yan damben ba su san kansu ba, kuma ba su ɗauki damben sana'a ba. Saboda in ka ɗauki inda suna ɗaukan damba sana'a, ya za a yi ka ce kai autan kudawa ba za ka yi damba da Ramadan ba? Wa za ka buga duk Jamus ka samu kuɗi? Babu shi. So rashin sanin kai ne da kuma ɗaukan damban a matsayin sana'a. Ɗaukan damban a matsayin sana'a. Saboda mai saboda ai su masu gidan dambe ba za su ce dole sai ka yi dambe da wani kaza ba, in ba kuɗi aka samu suka samu su ba. Ka fahimta? Ai ganin ra'ayi ne, wannan ya kama ka ce za ka yi, wannan ya kama ka ce ba za ka yi ba a filin dambe. To amma mu supporters masu ra'ayin kallon damben, mu ne abin yake musgunawa. A ce wai bokan Sani Lauya ba zai buga dambe da Ramadan ba. Dogon Aleka lokacin kafin ya koma arewa wai ba zai buga dambe da Ramadan ba. Shi kuma a waye sunan shi, a autan kuda, shi ma ba zai buga dambe da Ramadan ba. To da wa za su buga sa? Wannan shine mu abin da yake mana ciwo a matsayin mu na kudawa, kuma wannan zumuncin shine muka lashi takobin za mu yanke ta. Nan gaba zan sake sa kuɗi tsakanin Boka da Ramadan. Wannan zumuncin ba ma buƙatar da inda a filin dambe ne, in aka fita waje su yi zumuncin su ba matsala.
Ba ka ganin jihar Kano za su yi nadaman barinka da kuma zuwanka Abuja, ganin kana ɗaya daga cikin waɗanda suke alfahari da su a jihar Kano?
Eto gaskiyar magana shine, ka gane ko, da na sa musu kuɗi 300,000, 150 a Kano, 150 a daidai. Su yaran su ne suka gagari iyayen gidansu a Kano, saboda mai saboda ni a Kano nake zaune, amma na dawo aiki, na dawo Abuja. Ka fahimta? To ka gani duk wani abin da za a yi a waya za a yi, ba kamar na gidan nan ba da na tsaya tsayin daka na ce kowa ya yi magana a lasfika, in suna son su yi damban su faɗa, in ba za su yi ba su faɗa. Kaga da yake a gabana ne kuma a gaban jama'a, kaga jama'a sun musu kwarjini, kuma kowannen su yayi amince zai buga wasa. To irin wannan ɗin shine aka kasa samun mu kudawan da ke Kano, aka kasa samun tsayayyu wanda za su tsaya ma autan kudawan su jaddada musu cewa wannan zumuncin tsakaninsa da Ramadan a filin dambe babu.
To gashi dai an buga amma ba a samu gwani ba.
A ina? Ai ta dambe ba dole sai an fada ba. Duk wanda ya san wasan dambe, kallon dambe, ai ba dole sai an fada. Mu abin da muke so a dai buga. Abin da muke so wannan zumuncin a raba ta. Kuma ai an riga an raba ta. Ina tabbata babu keja.
Amma alamu ya nuna ai zumuncin ya ragu.
Damban da suka yi babu keja. Turmin farko an kafa Ramadan. A kuma turmi na biyu an kafa autan kudawa. Faduwa ce bata zo ba. Faduwa ce bata zo ba, kuma ita faɗuwa a dambe zuwa take. Ba wai dole sai an faɗi. Mu ba ma cewa dole sai an faɗi. Abinda muke cewa dole sai an yi shine dole a buga. Daga yau ba ma son wani bakude ya rinka cewa shi ba zai buga dambe da Ramadan ba. Ba mai da wannan tsarin ba samsam.
To a ƙarshe wani saƙo kake da shi wa arewatawa gura maɗa da kuma kudawa na Afirka da ma duk duniya baki ɗaya?
To na farko dai, wato a matsayina na chairman Dambe Supporters Association of Nigeria, in ka lura a ƙungiyar mu akwai Jamusawa, akwai kuma mu kudawa, akwai kuma gurmaɗa. Ba gaba ba ne ba, wasa ne. Kamar yadda na musu huduban da na musu kafin a fara damban har kuma a gaba har da aka gama damban. Na musu huduba na ce wannan wasa ne. Ba gaba ba ne ba, ba gaba ba ne ba. Saboda haka mu ma tsakankanin mu supporters, wannan muna yi ne don ra'ayi. Lokacin mu muke ɗauka da kuɗin mu da dukiyoyin mu muke zuwa na mun barnar. Saboda mun mai da shi al'adar mu ta gargajiya, muna son kuma mu bunƙasa wannan al'adar tamu ta ƙasan Hausa, kamar yadda Bature yake bunƙasa nasa wasannin, kallon ƙwallo, basketball da ire-irensu. Ka fahimta? Haka mu ma muke kishin ainihin namu wasan na gargajiya na wasan dambe. Wannan kuma shine dalilin da yasa muke ainihin dafa mu masu gidajen damben, mu ga cewa mun taimaka musu wurin haɗa wasannin damben. To saboda haka ina kiran a al'umma baki ɗaya, 'yan uwanmu musulmai da kuma masu ra'ayin kallon dambe daga ɓangarorin uku, da duk mu taru mu haɗa kai mu ci da wannan wasan gaba. Wannan shine kawai kiran da zai yi.
Allah ya ba da nasara.
Amin ya rabi, amin suma.
Ko ya kallon nan gefe gaba ɗaya ku jaye da Allah. Kai, da baya. Mana, ku da kuke nan gaba ɗaya ku jaye baya da Allah. Jimana.
Nan gefen, nan gefen ku jaye baya. Ku jaye, ko kuma mutum ya rage tsawon shi. Boloko, boloko, ku bar wurin nan ku jaye gaba ɗaya. Custom, custom. Na musu magana, na muku magana, na muku. Kai, ka zanna mana to. Wanda ya shi yasa ake hana ku shiga dan uwarku. Mana rage tsawon ka. Zanna. Da baya, mana dalla ku gyara dalla. Kai, jimana, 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 eh. Dauki kayan ka kara koma dalla. Kara koma wurin mashin da ku zanna. Abba. Kai, da daga nan. Abokina, dalla ku dawo. Ku dawo nan wurin saboda wannan dan ƙara dawowa baya dalla. Kai na gaba! Ya kai wa ka gama shagu? Zo, zo. Shagul! Ina shagul? Shagul! Kana yi? Shagul kana yi? Kai! Ku yi dan ku mana, ku taka dan ku. Ana kira ka. Rike sawa, ka riƙe sawa. Kai ga shi Allah ka ba su wuri. Ya ce sai an yi. Kai baka ture ba kana yawan gyara. Man kai ta na ga ko ta samu matsala da kuna da babba. Ai ka sa wuri. Sabon matsala. Da dawo. Na da babu ya sanda. A saurara. Jama'a, idan Allah ya kai mu rana ta yau, akwai ajo na babu 'yan sanda a cikin wannan gida. Babu 'yan sanda zai aure, saboda haka za mu mai ajo, amma a saurara da Allah. Babu 'yan sanda, ka gayyaci 'yan dambe, saboda 'yan dambe su arewa sun ce inda aka kira ka ajo ba ka zuwa. To ka gyara, ka gyara. Saboda haka muna gayyata 'yan dambe kudu da arewa da kudu ma da rana ta yau. Ajo babu 'yan sanda a cikin wannan gida. Kuma za a sa ran kuɗi. Amma a yanzu damban da za a yi, akwai damban Ramadan wanda aka sa damban naira 206,000 a Kudawa. Nan ba da daɗewa ba za a fara wannan damban, saboda ga 'yan kallo a nasu. Na ne ka sani kama babu 'yan sanda da dada, ka sani kama a ƙone, a ƙone, a ƙone da dada, a ƙone, a ƙone da dada, babu 'yan sanda, a ƙone da dada, a ƙone, a ƙone, a ƙone mana, me kake jira, me kake jira, na dada babu 'yan sanda, na dada babu 'yan sanda, babu 'yan sanda, ne na dada, ƙarami, ƙarami, babu 'yan sanda na gudu, na dada na gudu, babu 'yan sanda na gudu, na dada na gudu, ƙarami mana, ƙarami, wasan soja na kallon ka, wasan soja na kallon.